Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraron Taskar Hausa Novels, yau ga mu ɗauke da sabon littafinmu mai suna Tantiriya a Gidan Yari, wanda Asma Baffa ta wallafa, wadda ta yi littafin 'Yar Aikin Karuwai. Yanzu za mu shiga shirin a kashi na ɗaya. Gida ne mai kyau ɗan madaidaici da shi na rufin asiri, haka gidan yake a unguwa wacce take ta masu rufin asiri daidai gwargwado. Gidan ɗauke yake da ɗakuna huɗu sai falo da toilet a tsakar gida guda biyu. Ko ina siminti ne, falo da toilet ne kawai da tiles. Gidan dai babu makusa da ke cikin birnin Kano. Wani matashi ne kyakkyawan gaske da shi, fari amma haskensa ba can ba. Aƙalla zai kai 31 years, ɗauke da sallama ya shigo gidan. Hannunsa riƙe da ‘yar yarinya wacce za ta kai 3 years, ita ma yarinyar kyakkyawa wacce ke kama da matashin mai suna Muhsin. Yaran gidan ne suka masa sannu da zuwa yayin Muhsin. Murmushi ya amsa. Hidaya ce ta zo ta riƙe masa hannu suka shiga falon gidan. Bayan sun gaisar da shi ya ce, "Umma fa?" Hidaya ido ta rufe saboda kunya tana danna dariyarta ta ce, "Yaya wai ta tafi shaƙo warin gardi, ka san cikin da Umma ta samu ita mai son wari ne." "Ban gane ba," Muhsin ya tambaya. Hidaya ta sake fashewa da dariya ta ce, "Ka ga yaya, Umma ta yi ta yi a kan lalle Abba sai ya daina wanka saboda ta samu warin hammatarsa ta shaƙa, yana sa ta nutsuwa, amma ya ƙi sam sai ya yi wanka. Ba ta jin warin shine take ficewa wajen masu aikin gini ta ɗan sunsunu sai ta dawo. Wallahi mun yi mun yi amma ta ƙi dainawa, gashi Anti Naila tana gidan yari. Ita ce dama za ta iya taka mata birki." Muhsin shi kanshi mamaki yake yi wa duk cikin da ummansu ta samu ne ya sa koyaushe ita dai ta shaƙi warin gardi shi ne daidai. Suna zancen sai suka ji muryar Umma ta yi sallama ta shigo sanye cikin doguwar riga bubu mai faɗi ta silk material. Ta yafa mayafi sai cikinta ƙato a gaba, sai wani annuri take yi da nishaɗi. Falon ta shigo ta zauna tana furta, "Wash, alhamdulillah, daɗi ya ratsa ni, amma gardin nan ƙazami ne na gaske. Malam, na shaƙi irin wanda nake so." Muhsin ya kalli mahaifiyarsa ya ce, "Yanzu Umma, da aurenki da mijinki amma ki je shaƙar wani warin gardi, duk da ciki ne ya jawo, ai bai dace ba." Kubura wacce suke kira da Umma ta ce, "A'a, ka ga laifina, ubanku tsaftar tsiya gare shi, nayi nayi ya fasa wanka na kwana 3 ya ƙi yarda. Ai kuwa dole na fice inda zan samu kwanciyar hankali. Tunda nake fita sai yau na yi dace na shaƙi irin wanda nake so. Tunda ya ɗaga hammatarsa malam sai na ji wata nutsuwa." Umma tana labarin har wani lumshe ido take tana cewa, "Wallahi wani ni'ima da salama sai wani ratsa ni take. Duk damuwar da nake ciki ta garkame Naila a gidan yari sai na ji ta yaye, yau bacci har da munshari. Idan kuma baƙin ciki kake mun to ka daina wanka da aske hammata, ka zo na dinga shaƙar warin naka." Muhsin ya yatsi na fuska ya ce, "Allah ya kiyaye mu." Umma ta ce, "Ina Hanan matar taka?" Muhsin ya ce, "Tana nan lafiya." "Wannan matar taka maruwaciya, ita ko irin kyautan nan da ake yi wa surukai a ɗan siya suruka ba ta yi, sisin ta banci ba, me za a yi da mace irin Hanan?" Muhsin ya ce, "Haba Umma, duk irin girmamakin da take yi, ai shi ake so." Kafin ya rufe baki Umma ta ce, "A'a, ai babban girma shine 'yan kyaututtuka a zamanin nan. Waye yake yayin wani girmamawa? Ai kawai a ce ungo shine girma." Canza zancen Muhsin ya ce, "Umma, yaushe za mu je ziyarar Naila? Kin ga ta kusa sati ɗaya a gidan yari, ya kamata mu je." Umma ta ce, "Ba wanda zai je mata da wuri, ita ta san me ta aikata, dama Naila da rashin jinta na san za ta aikata, saboda haka kar wanda ya je sai ta gane kuranta." Muhsin ya ce, "Haba Umma, haka ma fa Abba ya ce ba zai je ba, ko su Hidaya duk babu wanda zai je mata, sharri aka mata, ni ban yarda Naila za ta iya kisan kai ba. Na ce babu wanda zai je, duk wanda ya je ko ban sani ba ban yafe muku ba. Naila da tuntun take da samari na kirki masu kuɗi inda za mu huta, wannan solobiyan uban naku dolo ne ba abin da ya iya. Na ce ta zaɓi ɗaya ta aura ta ƙi, ai gashi nan yanzu gurin shegen kinibibi da taurin kanta ya ja mata. Ni na haifi Naila amma kowa ya san halinta ba ta ji ga taurin kai. Gaba ɗaya da na sanin kai ta wajen ubana nake, ya gama kashe min yarinya. Idan na tuna Alhaji Ibrahim da yake son auren Naila, Amma ta kore shi, mutum mai kuɗi ta ƙi yarda da shi. Idan na tuna abin nan sai na ji Naila ta sire mu. Umma ta saki kuka yi ta ce raina ɓaci yake, cikin masifa tana zaro idanuwa na ce saboda haka ba wanda zai je mata. Yarinyar nan saboda rashin gaskiya ta fita da atamfa a jikinta, suka tafi, ashe aski ta je aka mata, ta yi shigar maza kawai don ta siyar da magani. Gashi nan ta je gidan yari ɓangaren maza a matsayin namiji ɗan daudu. Yanzu so kuke mu je a tona mata asiri cewar mace ce? Billahi laji idan suka gano duk sai kotu ta ci kwal ubanmu. Muhsin yana mamakin halin ummansu ya ce amma umma da ta je Abuja inda ƙaddarar ta faɗa mata, ba ke kika ce ta je ba tunda Abuja ne za ta samo kuɗi? Sai na ce ta je ta shiga matsalar mai gida? Kaga kar ka dame ni, wallahi zan ɗura maka ashar. Tashi ka ja ‘yarka ku bar min gida. Muhsin miƙewa yana gyara karin gugar shaddarsa milk, ya ɗauki Amal ‘yarsa ya saɓa ta a kafaɗa ya bar gidan ransa a ɓace. Daret inda babansa yake aikin gadin petrol ɗin Turawa da suke aikin kwalta da shi, can ya nufa da yamma likis. Babansu irin dolayen nan wanda haka Allah ke halitta su. Wasu ga su nan ne dai, mutane suna zuwa satar fetur ɗin, shi yasa suka zuba masu gadi. Yau abokan aikin nasa ba su zo ba sai dare, shi dama da safe yake nasa zuwa yamma. ‘Yan iskan gari ganinsa wani dole sai suka masa wayo suka samo aron jaki, har da mangala a saman jakin sai ka ce a ƙauye. Suka zubo galan 50 liters guda biyu suka taho. Abban su Naila yana can yana dolancinsa. Ya wani kwanta a jikin bishiya ya saki baki har suka zo suka saka tiyo suka ja fetur ɗin sai da suka cika jarkokinsu suka ɗora tsab a saman jakin kenan ya farka. Daga nesa ya musu magana, kai lafiya, ɓarayi ne? Matasan ɓarayin fetur suka ce a'a, dama fetur muka kawo Turawa ko za su siya. Da masifa ya dinga koransu da hannaye yana ku tafi, ba a so, ba a so, ba za su siya ba. Shegu sarakan son kuɗi saboda a siya da ara, ku tafi. Suka juya da jakin da jarkokinsu cike da fetur ɗin da aka sa shi gadi. Muhsin ya ga duk abin da ya faru yana saman lifan ɗinsa da ‘yarsa Amal a gaban shi. Shi kanshi wannan abun na abbansu yana ba shi dariya mutuƙa. Mutane sun sati fetur yana kwance kuma sun masa wayo ƙiri-ƙiri ya kore su da kansu. Ɓarayin su ma suna barin wajen suka tsaya suka dinga sheƙa dariya kamar ba gobe. Gashi motar tanka ce ta fetur bare a gane an sata. Muhsin nan ya ƙaraso wajen abban nasa sannan ya sauka daga kan mashin ɗin. Abban nasu ya kalle shi ya ce Muhsin, idan na kalle ku sai na ga kamar ba ni na haife ku ba. Kyakkyawan yara ‘yan gayu ga nutsuwa, kar dai a ce na yabi kaina amma na iya tarbiyya. Dariya Muhsin ya ce Abba kai ne mana, kana gani muna kama ma? Abba ya ce a'a, yanda nake kamar birin da ake wasa da shi, taya muka yi kama, ga ku dogaye caras da ku, amma ni kana ganin fata ta ma kamar fatar kura. Muhsin yana ta dariya ya gaida abban nasa ya ce Abba, wai ba za a je wajen Naila ba ne? Fuska abban ya ɓata saboda Umma ta zuga shi. Ya ce babu mai zuwa yanzu sai nan gaba. Muhsin ya ce a gidan yari fa take Abba. A idan sun kulle ta su jefa mukullin a rijiya don tani kar ta fito, a kulle ta har kwatagon. Uban waye ya ce ta mai da kanta namiji, shaidar ba ta da gaskiya. Muhsin shiru yayi kawai ya juya zai tafi kenan sai ya tsinci muryar Abba ya ce zo ka bani 500 ne. Juyawa ya tare da zaro 1000 ya miƙa masa ya juya ya tafi. Abba dai kwanciya ya koma baccinsa ya ce ɓarayi ku kuka sani kuma. Ato idan kuka sata Allah yana kallon ku, ni dai na yi iyayena. Ya lumshe ido sai bacci. Muhsin gidansa ya koma duk ya damu yana shiga ɗan gidansa mai kyau madaidaici ya sha tiles ko'ina. Ga matarsa Hanan mai tsafta da ita ko'ina ƙalƙal yana ƙamshi. Sanye take cikin ƙananan kaya ta matse ta tsuke ga ta da kyandiri ‘yar gayu ce ta gaske. Yana shigowa falo ta miƙe ta rungume shi hannayensa ya sa tare da zagaye ta tsam a jikinsa yana shaƙar ƙamshinta. Fuskarsa ta ƙarewa kallo tana masa wani kallon so a hankali cikin salo ta furta, waye ya taɓa min mijina? Amal ce ta ƙwalla ihu tana tura Hanan tana taɓa mata dadinta. Dariya suka yi, Hanan ta ce sorry Amal, ta matsa gefe Amal ta koma wajen daɗi ɗinta ta maƙale. Zama suka yi sannan ya ce kin yi min zoɓon kuwa? Fuska ta yatsina ta ce ka yi haƙuri na gaji ne shi yasa. Ya ɗan ji haushinta saboda bai taɓa cewa ta yi masa abu ta yi ba sai idan ita ce ta ga dama.
Shiru yayi kawai. Cikin gidan yari da ke garin Kano, lungu da saƙo ake tafiya da ita, an tasa ƙeyarta gaba sanye cikin kayan da ke jikinta, wanda aka kama ta da su, wato wando jeans blue na maza. Gashi burme mai ƙaton gaske, sai riga mai dogon hannu da wata rigar jeans ɗin a sama, ita ma mai dogon hannu. Komai na maza ne a jikinta har takalmi, sai hula da ta saka irin ta 'yan acaɓa a kanta. Sai ka rantse da Allah ɗan kyakkyawan saurayi ne. Sai dai a ce yana kalar mace, amma ba mai tabbatarwa mace ce. Ko nononta ba a gani, ta sa wani yankin ƙyalle ta ɗama ƙirjinta, ta sa selotef ta zagaye tun daga bayanta har zuwa gaban ƙirjinta. Ta danna breast ɗinta da fatar ta ɗan, sannan ta sa vest, ta ɗora riga, ta sake ɗora wata rigar mai nauyi ta jeans da ta tafi da ita. Suna tafiya amma ta ƙi sauri. Wani jibgegen namiji ne wanda yake ma'aikaci ne a gidan yarin. Kana ganinsa ka ga rashin mutunci zalla, tsawa ya daka wa yarinyar matashiyar budurwa. Tunaninsa namiji ne, ya ce sauri mana. Allah ya taimake ta ba su ce cire kayanta ba, sannan ba su mata komai ba. Har aka gama kes ɗin tare da yanke mata hukunci, Allah ya amshi addu'ar Naila, ba su gane ta ba. Dama tsoronta kenan, shi ya sa kullum addu'a take kar a gano mace ce ita. Naila ta fara wata uwar tafiya kamar ɗan daudu, tana wani yanga, tana doro, tana ƙwambo. Ta sake rage saurin tafiyar tata, tana wani gadara, tana ciccije lips. Wata mahaukaciyar tsawa ma'aikacin ya ce, zan sassaɓa maka kamanni, shege criminal. Naila ko a jikinta tana jin mutumin yana cewa an kai ka aiki gidan mai kuɗi, ka kashe uban gidan naka, ka yi asara, gashi hukuncin ɗaurin rai da rai ba fita. Ka gode Allah ma duk ɓangaren masu ɗaurin rai da rai suna shanawa. Yana ta masifarsa. Ko a jikin budurwar sai juyowa ma da ta fuskar ta ɗauke da murmushi saboda tsananin kyawun wannan budurwa. Shi kanshi ma'aikacin kasa ƙyafta idonsa yana kallonsa. Budurwar ta kalle shi, ta yi muryar maza tare da furta, don Allah akwai ‘'yan daudu irina? Ni ɗan daudu ne, harka ce ta kashi ake yin ta. Ni idan ba ta kashi ba zan iya rayuwa ba. Ni yanzu ma bureziya nake nema, haba sai ka ce muna maza ne? Kirji wani rashishi haka saboda Allah, dan kana gidan yari sai a maida ka akuya saboda Allah. Kalli fa ni abu ba kyan zubi, sai ka ce an ɗura ruwa a baƙar leda, ba a gane farkonsa da ƙarshensa. Yanzu kafin na fice daga gidan nan ai sun yi muguwar faɗuwa sun zube a ƙasa, ku taimaka min kar ku rage min farashi. Ganduroba kuke komi? Kar ku gan mu maza ku raina mu, ni dai na koma mace tun da daɗewa ehe. Ku shigar da mu wajen gwamnati a samo mana brazier available mu 'yan daudu. Kar a bar mu su yi zubar gado, gashi Allah ya kawo mu rayuwa cikin gardawa. Wallahi wanda ya taɓa ni ban yafe ba ehe. Har ga Allah ma'aikacin ya zaci ɗan daudin gaske ne. Ya ce, kai ya sunanka? Naila ta fari irin ɗan daudu tare da furta, tantiriya nake, idan ya maka wahala za ka iya cewa Tero. Sunan da aka yanka min rago kuma Jamilu. Ma'aikacin sai yanzu ya daina kallon ɗan daudin kawai ya kwashe shi da mari. Naila ta dafa kumatu da sauri ta saki ƙara ta ce, ya shige ni wallahi, Allah ya isa, idan na yafe maka ƙabila nake, idan na yafe maka ka ce ba sunana Jamilu ba, ka ce ba 'yan Najeriya ba ce ni. Ma'aikacin kamar Allah ya aiko shi ya samu budurwar ya fara jibkarta, tunaninsa ɗan daudu ne, amma abin da ya bashi mamaki laushin jikinsa, sai ya yi tunanin ko dan yaro ne, tsayawa ya daina dukan ya shiga kallon hannayensa yanda ya ji laushi. Sai da ya gaji sannan ya ja ta a ƙasa ƙi ya jefa ta cikin wani ɗaki wanda yake cikin maƙil da maza riɗi-riɗi ba masa katsinki. Can gefe Naila ta koma cikin mazan wani baƙi wuluk idanuwansa jajir da su mai suna Mula ya ce, kai ya sunanka? Naila ta yi kareriya tare da furta Jamilu. Nikinam ɗina kuma Tantiriya. Lokacin ina so ya doya a tafa bakin tasha na samu suna Tantiriya. Wani a cikin shi ma ɗan Indo shi ne ya zo tare da make bakin nata ya ce, rufe mana baki ko yanzu na yaga maka baki gida biyu. Uban me kai aka kawo ka nan ɗan daudin banza? Nan ɓangaren kowanne da ka gani ɗan hukuncin ɗaurin rai da rai ne. Naila ta ce sharri aka min na kisan kai. Ɗan Indo ya ja tsaki ya ce sharri ai gwara ma da kashewa kai shi ne kai jarumta, amma sharri aka maka, ko ba komai sharrin ya yi irinsa muke so. Amma wallahi da a ce bashi ka ci aka kawo ka nan, babu ruwanmu da yaro ne, ba ruwanmu da daudinka, Da sai na kusa kashe ka a gidan nan, amma tun da harka ce ta kisa, wannan shine daidai. Da Allah zai sa ka fita, da na maka hanya an baka bindigar aiki, ka ganni nan haya kila ne ni nan. Ɗan Indo ya sake dukan ƙirji ya ce, billahi lazi gidan yari da ka gani a wajena ya zama min kamar gidan gado, kuma muna da yawa irinmu don ubanka Jamilu. Naila ta saki baki tana kallon ikon Allah. Ɗan Indo har yara ne da shi a gidan yarin, sai abin da ya ce suke yi. Gurub-gurub ne, kowace ƙungiya suna da lida wanda ya fi kowa iya shege da yara a ƙarƙashinsa yana bautar da su. A gidan yarin suka haɗu kawai idan an fi ƙarfinka shi kenan, sai dai ka zauna a ƙasan wasu wanda suke ɓangaren 'yan ɗaurin rai da rai kenan. Naila kuwa tunda aka kawo ta ta ga wasu a ciki suna ta fito da maka-makan wayoyi, kowanne da tasa suna harkokinsu. Suna da freedom, za su iya siyan abin da suke so su ci ko su sha, har su sigari, abubuwa da dama duk ɓangaren ɗaurin rai da rai ana barinsu suna yi. Sannan kullum akwai ranar kiɗan ƙoroso, za a yi rawa a cashe ta ƙoroso. Akwai ranar da 'yan solo ke zuwa su yi musu wasanni a cashe, duk wani wasanni suna yin sa. Ga sana'ar hannu, ga musulmai dole su je makarantar addini da ta boko, ɓangaren mata ma daban, na masu ciki daban. Duniya guda ce, amma duk wanda su masu ɗaurin rai da rai ne to sun fi kowa more rayuwa a ciki. Saboda su an san har abada ba fitowa za su yi ba, saboda nishaɗinsu aka tanadar musu abubuwan nishaɗi. Haka lokacin maulidi ma ba a barin su a baya. Naila tana shan kallon 'yan iska iya 'yan iska, a ranta ta ce, dole na zama tsagera tantiriya, a nan sunana na daji tantiriya zai min amfani. Ɓangaren ɗaurin rai da rai ko ma'aikatan ciki ba sa shiga wajen sai da dalili, saboda za su iya kashe wasu. Iyakaci dai hukuncin ɗaya ne wanda suke cikin ɗaurin rai da rai. Tunda yanzu in an ce wanda ya kashe a kashe shi, to fa ba a kashewar. Gwamnati ba ta sa hannu a haka ma masu ƙwararan hanya da kuɗi ake fitar da su ba a sani ba. Wannan kenan masu sauraro, sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Tantiriya a Gidan Yari, wanda Asma Babba ta wallafa. Awal Asa ni nake karanta muku a taskar Hausa Novels. Sai ku kasance da mu a shirinmu na gaba.